Ne na baki yar gata, ki taimaka ki amsawa. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi kina tafi a hankali. Dan ni dai gaskiya.
Sanin kowa ne cewa aure ibada ne, hakan yasa babban ɗan haziki kuma ƙwararren ɗan jaridan nan da ke majalisar tarayya, wato Malam Muhammad Aliyu Rabo, Injiniya Aliyu Muhammad Rabo kenan, wanda aka fi sani da Dadi, ya angwance tare da amaryarsa Nana Firdausi. An ɗaura wannan auren ne a ranar 25 ga watan Fabrairu na wannan shekarar ta 2024 a babban masallacin Juma'a da ke kasuwar Maraban Jos a ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna. Ɗaurin auren ya samu halartar manyan baƙi da wakilansu daga sassa na ƙasar nan har da babban birnin tarayya Abuja, cikinsu har da wakilan tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Dr. Lema Jibril ɗan iyan Katsina, da babban bako Sanata Ibrahim Abdullahi ɗan Baba, da Sanata Babangida Hussaini Kazaure, Walin Kazaure, da dai sauransu. Bayan addu'o'i sai muka zanta da iyaye da 'yan uwa da abokan arziki wanda suka halarci bikin, inda suka yi wa ma'auratan fata alheri.
Malam Jibril Muhammad shine waliyin wa? Nana Firdausi ka ba wa ne? To ina waliyin Aliyu, ina wakilin Aliyu? To ya ba Aliyu mata, ya ba shi sadaki naira 130,000. Ka karɓa mashi? To ya baka. Sai wanne ɗayan? بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. An gama yau min sai الحمد لله الذي خلق الذكر والأنثى بينهما لما تربي عليه من الصداق ولا نكاح إلا بولي وصداق وشاهد لمن يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا وأنتم وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز. أما بعد.
Amma ba'du.
Sai Malam Jibrin ya hai Malam Jibrin.
Malam Jibrin ya Muhammad.
Ya aurar daga Nana Firdausi shi.
Ya aurar da Nana Firdausi.
Ga Malam Aliyu.
Ga Malam Aliyu.
Daga yau ciyarwa.
Daga yau ciyarwa.
Tufatarwa.
Tufatarwa.
Koyar da addini.
Koyar da addini.
Kula da lafiya na wa'annan Wa'annan gaba ɗaya.
Kula da lafiya. Gaba ɗaya na yaran nan.
Ya tashi kan waliyansu.
Ya tashi kan waliyansu.
Sun kai ina masu karɓa?
Ina masu karɓa?
Kun karɓa? Malam amana ne. Allah gafarta mana, amana ne. An ɗauki abin nan. Eh. Nawa kuma kun ji? Fatiha da Salatul Fati kafa uku uku.
A karanci Fatiha ma Salatul Fati.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل من يغض من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين ما ظهر منها وليضربن على جيوبهن ولا يبدين إلا لبعولتهن أو آبائهن أو أخواتهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن تابعين غير أولي الإربة ولا يظهرن على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليكن ما من زينة قل من
Fatiha.
Malam nawa wannan?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Musa, yaya ga Aliyu, wannan ango wanda aka ɗaura mashi aure. Ina fatan Allah ya ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali da zuriya ɗayyiba. Shawaran da nake da ita shine tsakanin ango da amarya su ci gaba da haƙuri da wannan yanayi da ake ciki na ƙasa. Abin da Allah ya hore ma ango ya kawo gida, yarinya ta yi haƙuri da shi, a ririta, a zauna, a ci gaba da haƙuri da juna. Shine shawarata.
A koma wajen alƙali direct ba, kafin a je wajen alƙali sai abu ya ɓaci. To muna tabbatar, muna so wannan aure Allah ya tabbatar da alherin da ke cikin shi, Allah ya sa su zauna lafiya, Allah kuma ya sa su samu zuriya ɗayyiba, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu lafiya da zama lafiya. Kuma a ta mana addu'a gaba ɗaya, ma ƙasa addu'a gaba ɗaya. Allah ya zauna da ita lafiya, Allah ya kawo sauƙin abubuwan da suke mana tsauri yanzu, kuma Allah ya tabbatar da alheri.
Sunana Honorable Haruna Ibrahim Kayarda. Kamar yadda dai kuka sani, aure sunna ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma yinsa sunna ne, riƙe shi kuma wajibi ne. Saboda haka muna roƙo Allah ta'ala ya haɗa kansu, Muna roƙon Allah ya ma wannan aure albarka, muna roƙo Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba, Allah ya sa ya zama tafarki na tsira a gare su.
Sunana Alhaji Suleiman Mai Taya, yayan mahaifin wannan yaro da ya aure yau.
Za ka sama wannan aure a wannan rana?
To alhamdulillah da Allah ya kama wannan lokaci mai albarka kuma wanda muke ta fatan ganinsa, kuma Allah ya tabbatar mana da ganinsa din har muka yi sallan azhar tare da sauran al'umma. Kuma an ɗaura aure lafiya, muna fatan Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya da dukan sauran al'umma.
Muna farin ciki, muna wa da suka zo murna, kuma muna fatan Allah ya koma da kowa lafiya. Wanda suka bi haɗa wannan abu kuma Allah ya ba su lada. Ni aminai na ne, ba ina cikin iyaye ba ne, muna tare da su, zumunci ya haɗa.
To wannan aure Allah ya masa albarka, Allah ya sa ka ce gari da akai, Allah ya ba zuri'a ɗaya bi ko ɗaya ba.
To sunana Musa Abubakar, editor The Source Reporters. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. In ka kalle ni da kyau za ka gane cewa ina cike da farin ciki ba don komai ba, saboda wani abu ne aka kulla. In aka ce maka aure, wanda duka shine ya samar da mu. To aure wani abu ne wanda musulunci da wanda ma ba musulmi ba suke alfahari da shi. Ina musu fatan alkhairi, Ubangiji yanda aka ɗaura auren da lafiya, Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a masu albarka waɗanda za mu yi alfahari da su duniya da lahira.
Sa'idu Abdullahi, direban ɗan iyan Katsina Alhaji Lema Jibrin.
To ya za ka ce game da wannan rana?
Abin da shi wannan abin da ya kawo mu daga tafiya mai nisa, Allah ya sa albarka ga wannan abu, Ubangiji Allah ya sa albarka. A inda muka haɗa, Ubangiji Allah kwanta musu da hankalinsu, kuma Allah haɗa kansu yaran. Allah raba abin da zai sa mu zo wajen iyaye ana abin nan. Allah ya tabbatar mana da alherinsa.
Oh, sunana Akilu Muktar. Fatan alheri na Allah ya zama yana tare da su a wurin ɗin, ba su zama lafiya, alheri da ke cikin aure Allah ya ba su, kada yi wani matsala a wurin, kuma Allah ya dinga taimaka musu da sauransu kuma.
Daga masallacin sai muka garzaya gidan mahaifin ango, wato Malam Muhammad Aliyu Rabo, inda nan ma muka zanta da mata cikinsu har da iyayen amarya da ango, tare da mahaifiyar ango, wato Hajiya Sa'adatu.
Sunana Hajiya Maryam.
Ya kuke da wannan ango?
Ya muke da wannan angon, ni uwa ce a wajensa.
Masha Allah, to me zaki ce game da wannan?
Ina matuƙar farin ciki da Allah ya kawo wannan rana, Allah ya sanya alkhairi.
Wannan yaro domin yan uwar shi ce. Allah ya tabbatar da alkhairi, muna farin ciki domin wannan shine yaro na farko da Allah ya ba su ikon aurar da shi yau. Allah ya ba da zuri'a ɗayi ba, kuma Allah ya ba su zaman lafiya, ba su zaman haƙuri. Waɗanda suka zo na kusa da na nesa, Ubangiji Allah kai kowa gidan shi lafiya.
Amina, a matsayina na yan uwan shi, Ubangijin Allahu wannan taro, wannan aure Allah ya sa an kulla alkhairi a cikin shi. Allah ya sa kuma da aka yi, Allah kuma ya kai kowa gidansa lafiya.
To mun gode Allah da Allah ya kawo mu rana, Allah ya sanya alheri, Allah ya ba da zuri'a na gari, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Ina farin ciki da ganin wannan ranar bikin ɗan uwana kuma yayana.
Allah ya kawo mu ranar farin ciki a matsayina na yan maman shi, a matsayina na gwaggwan shi. Allah ya zaunar da su lafiya, Ubangijin mu Allahu Allah ya sa a ce gumma da ayi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum jama'a, sunana Ramatu. Wannan yaro ƙanina ne, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi, kuma Allah ya sa an yi sa'a, Allah ya sa su zauna har ƙarshen rayuwa.
Da sunanki bari zai riƙe miki ma. Gabatar da sunanki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum, ni ne Malama Zina.
To za ki dan faɗa mana matsayinki a wannan
Matsayina ina maman ango. Muna fata Allah ka zama lafiya da kwanciyar hankali, Allah kuma ya samu abin albarka.
Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah sa a zauna lafiya. Allah ya kama mana Hassan da Usaini. Yadda aka tara wannan taro lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya sanya alkhairi, Allah sa albarka, Allah raya aure.
Kawo zaman lafiya. Allah kawo yan biyu. Ina farin ciki da wannan biki, yanda ya kwato wannan biki, yanda kowa ya zo lafiya, Allah mai da shi kowa gidan shi lafiya.
Bayan walima sai muka zanta da ango, inda shi ma ya mika godiyarsa ga iyayensa tare da 'yan uwa da abokan arziki wanda suka halarci bikin.
Ni dai a wannan rana ta kasance babbar rana ta farin ciki a gare ni. Ina mai fatan alkhairi ga dukkanin wanda ya ziyarci wannan biki nawa. Ina kuma mai fatan Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Haka zalika mun zanta da mahaifin ango, wato Malam Muhammad Aliyu Rabo, inda ya mika godiyarsa ga wayanda suka halarci bikin tare da sauran al'umma wayanda ba su samu halartar bikin ba.
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan rana daidai wannan lokaci da muka ga wannan abu, wannan aure. Allah ya sanya musu albarka, Allah ya sa a samu zuri'a ɗaya ba. Kuma ina jawo hankali ga shi kanshi ango da ya san yanzu ya bar mataki na matashi ya koma magidanci. Ita ma kuma amarya ina jawo hankalinta ta san cewa ta bar mataki na budurwa ta koma na matar aure. To saboda haka wannan zama za su yi zama na sunar manzo sallallahu alaihi wasallam, zama ne wanda ake fatan a samu zuri'a ɗaya ba. Kuma muna fatan alkhairi, kuma baƙin da suka zo daga gida da waje ina musu fatan alheri. Allah ya mayar da kowa gidan shi lafiya.
Na'am, ni sunana Mustapha Idris, ni aboki ne na mahaifin wannan ango.
To me za ka ce game da wannan rana a matsayin ku na iyaye na wannan taro?
Wannan rana babbar rana ce. Muna fata wannan aure da aka ɗaura Allah ya ba su zaman haƙuri, Allah ya kawo zuri'a ɗaya ba.
Ina mai farin ciki, Allah saka da alheri, Allah ya ba su zaman lafiya, kuma da kun ka zo mana wannan, Allah Ubangiji Allah ya muku albarka.
Muna amfani da wannan damar domin mika godiyarmu zuwa ga sauran manyan baƙi wayanda suka turo wakilai ko kuma suka ba da gudunmawa kamar haka: Alhaji Musa Ridwan Musa daga jihar Kano, da Sanata Muhammad Ali Ndume, da Sanata Abdulhamid Ahmad Malam Madori, da Sanata Anthony Yaro Makaman Waja, da Sanata Shehu Lawal Kaka, tare da Sanata Muhammad Tahir Monguno, da Barista Lawal Muhammad Clark House Services, da Honorable Bello Hassan Shinkafi, tare da Honorable Ibrahim Almustafa Aliyu, da Honorable Abubakar Hassan Fulata. Har ila yau muna mika godiyarmu ga sauran abokan aiki 'yan jarida daga jihar Kaduna da kuma wayanda suke majalisar tarayya domin addu'o'i da gudunmawar da suka ba da da dai sauransu. Allah ya bar zumunci ya kuma ba su ladan taimakon da suka yi. Amin summa amin.
Kauna ne na baki ‘yar gata, ki taimaka ki amsawa. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi kina tafi a hankali.